Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Karatunmu na yau ci gaba ne da inda muka tsaya a karatunmu na mako da ya huce, hadisin da Malam Bukhari ya rawaito, hadisin Abi Huraira, wanda yake bayanin saukan Ubangijinmu sama ta duniya subhanahu wa ta'ala, saukan Ubangijinmu saukowar ta dace da shi subhanahu wa ta'ala sama ta duniya. Ba kuma ta ba, mako da ya huce muka yi bayanin wannan hadisi, aka yi bayanin Allah subhanahu wa ta'ala iya cewa wane shi yake roƙona domin amsa masa, kuma wane yake da buƙata domin in biya mishi ita, kuma wane yake neman gafara domin gafarta masa. Wannan karatu da ya huce kenan. Karatunmu kuma na yau hadithin da Malam Muslim ya rawaito ne ta hanyar Jabir da Allah tabbata gare sa, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare sa ya ce: man khafa alla yaquma min akhir al-layl falyutir awwalahu, wa man tami'a an yaquma akhirahu falyutir akhir al-layl, fa inna salata akhir al-layli mashhudatun wa dhalika afdal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man khafa alla yaquma min akhir al-layl falyutir awwalahu. Duk wanda ya tsoron idan ya kwanta ba zai tashi ba ƙarshen dare ba domin yin wutiri, to ya yi sallar wutiri farkon dare. Farkon dare kenan, daga bayan sallar isha'i. Da zarar an idar da sallar isha'i, lokacin sallar wutiri ya fara. To kai ne ka ji tsoron ba za ka tashi ba ƙarshen dare ba, in ka kwanta ka yi bacci ba za ka tashi ba domin kai sallar wutiri. Tsoron haka, to sai ka yi sallar wutiri farkon dare kenan, bayan sallar isha'i. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyutir awwalahu. Kuma ya ci gaba da cewa wa man tami'a an yaquma akhirahu falyutir akhir al-layl. Yace kuma wanda yayi kwaɗayin cewa zai tashi, wanda yayi kwaɗayin cewa zai tashi ƙarshen dare, to yayi wutiri a ƙarshen daren lokacin da ya tashi daga barci. Wannan wai an barci yayi, wasu kuma ba barci ba suke ba, suna nan zama suke har lokaci, wasu har asuba ba sa barci. To ƙarshen dare mutum yayi sallar wutiri shi yafi. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna salata akhir al-layli mashhuda. Yace saboda yin sallah a ƙarshen dare mashhuda, yani ana da kawai wanda suke zawwa suna ganin aiki, mala'iku, kuma Allah subhanahu wataala, kamar kan da hadisi da ya huce ba manta ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala yana sakkowa sama ta duniya, sakkowa ta dace da shi. To kuma kan gani mashhuda ce ga Allah subhanahu wataala, yana ganin ka, yana jin ka, kuma yana kusa da kai, kuma ga kana ga mala'iku hakan nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika afdal, ya ce yin hakan kuma shine yafi. Mutum yayi sallah wutiri a ƙarshen dare shine yafi. Sai dai an mutum ya ji tsoron ba zai tashi ba ƙarshen dare ba, to yayi sallah wutiri a farkon dare. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Wannan hadithin kenan na Malam Jabir. Ci gaba hadithin Jabir, shi ma hakan nan ya rawaito shi, ko Malam Muslim, afwan, Malam Muslim ya rawaito shi ta hanyar Jabir radiyallahu tabbata gare sa hakan nan. Amma kuma wannan hadithin yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, shi Jabir dan gidan Abdullahi yadda Allah tabbata gare sa yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil layli la sa'atan la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairan min amri ad-dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah wa dhalika kull layla. Yace lalle a cikin dare da koyi wani lokaci ɗan kaɗan, babu mutumin da zai dace da wannan lokacin, mutum musulmi ya yi dace da wannan lokacin yana roƙon Allah alheri daga cikin alheran duniya ko alheran lahira, face Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan alherin da yake roƙo a cikin dare. Da kowane lokaci ya ce la sa'atan, sa'a ba ana nufin ba sa'a mai minti 60 wadda take irin tamu sa'a. Muka ce sa'a ana nufin ana sa'a a nan wani lokaci ne ɗan kaɗan a cikin dare, wani lokaci ne ɗan kaɗan a cikin dare. Babu wani mutum musulmi da ya dace da wannan lokacin ɗan kaɗan kuma ya kasance yana roƙon Allah alheri daga cikin alheran duniya ko alheran lahira ko alheran duniya mara lahira, face Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan abin da yake roƙo. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa dalika kullu laila, ya ce kuma wannan lokacin ɗan kaɗan a cikin kowane dare da kwai shi. Wannan mai kwaɗaitar da mu, iya kwaɗaitar da mu cewa in aka ce dare ya kama wajen misali 12 ko kuma 11, tun daga 11 abin da ya kai har zuwa Gab da adanan asuba. Wannan lokaci ne da ya kamata a ce mutum in zai iya ya kiyaye shi da qiyamul laili da yin addu'a da yin istighfari da duk ibadodi dai wanda suke masu kyau ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana, ya koya mana da za a mutum ya riƙe ya dinga zikiri ne, karatun Alqur'ani ne, sallah ce, istighfari ne, mutum ya yi ta yi. Wannan yana nuna cewa mana duk mutumin da ribanci haka to ya dace da wani lokacin ɗan kaɗan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin kowane dare. In daren yau ya huce ka, ka bari na gobe ya huce ka. In na gobe ya huce ka, kada ka bari na bayan gobe ya huce ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Wannan daga cikin abin da wannan hadisi ya karantar da mu kenan. Kuma an muka diba mu gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗora mu akan hanya wadda take an muka bi ta za mu kasance muna kusa ga Allah, ko muna kusa da a dinga biya mana bukatunmu. Ina marasa lafiya suke? Ina wanda suke kukan babu? Ina wanda suke son shiga halin kakanaka, sun rasa kansu, sun rasa alƙiblarsu, suna ina wa'annan? Ga hanyoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsara mana wanda in mun yi su za mu kasance muna kusa da Allah subhanahu wataala, kuma za mu kasance bukatunmu duk ana biya mana su. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane, ya sanar da mu abin da mu sani ba, ya ba mu ikon aiwatar da abin da mu sani gwagwadon iko ya rabbal alamin. Bukatunmu Allah subhanahu wataala ya biya mana su. Duk wani abin da muke tsoro Allah subhanahu wataala ya kare mu daga shi. Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa imani a cikin zukatanmu kuma ya yawanta mana shi, ya sa mu san gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya sa mu san ƙarya da hanyar da ba gaskiya ba ce ba, kuma ya muna fatan ya ba mu ikon ƙaurance mata ya rabbal alamin. Inda muka yi na daidai, inda na yi daidai game da tarjama wannan hadisai guda biyu, kuma cikon karatun da ya huce ne an ba manta ba, hadisin Malam Bukhari da Malam Bukhari ya rawaito ta hanyar sahabi Abi Huraira. Inda ne daidai a tarjama wannan hadisai, Allah ne subhanahu wataala ya sani da dacewa da daidai, kuma inda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe kuma daga ni ne, daga shaidan. Allah mai gafara ne da ku. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.